Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rayuwa ta Kaddara Ta, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Da yammaci Hamza, Malam da sauran 'ya'yansa maza suna zaune a ƙofar gida a tabarma suna tattaunawa. Malam ya duba Hamza ya ce, gaskiya lamarin Labiba ya fara ɗaure min kai, daga haɗuwa da mutum sai ta jajibo mana shi, gashi sun leƙe wa juna kamar tare aka haife su, ya kamata a san abin yi, domin ba zan zama dattijan banza a garin nan ba. Kowa na ganin darajata saboda mahaukaci a ce ta zubar mana da mutunci. Ƙara sauke kai Hamza ya yi cikin girmamawa ya ce, Malam a yi haƙuri, ka san halin Labiba, akwai tausayi da taimako. Ina ga wannan dalili ne yasa ta ja bawan Allah nan a jikinta, amma bana tunanin akwai wata alaƙa ta daban a tsakaninsu. Hira suka ci gaba da yi tsakanin ɗa da mahaifi. Labiba kuwa suka keɓe a ɗaki da Hanifa, dama sun shaƙo, jininsu ya haɗu. Kallon mamaki Hanifa ta bita da shi. Ko dai maganar da Goggo ta faɗa gaskiya ne, soyayya kike yi da mahaukaci? Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Hannun Hanifa ta riƙo ta ce, Hanifa, duk garin nan idan na ɓoye wa kowa sirrin da ke zuciyata ba zan iya ɓoye miki ba. Allah ya ɗora min son wannan bawan Allah tun da na fara ganin sa. Ina ɗaukar abin da wasa har zuciyata ta yi nisa a cikin kogin ƙaunarsa. Wallahi ina masa wani irin so ne wanda ban taɓa yi ma wani ɗa namiji irinsa ba a rayuwata. Babban abin takaici kuma bai san ina yi ba. Ba ni tabbacin idan ya dawo cikin hayyacinsa zai karɓi soyayyata. Hanifa, ki taya ni da addu'a, ina cikin tsaka mai wuya. Share mata hawaye ta shiga yi tana rarrashin ta har ta yi shiru. Tunda Hamza ya sallami saurayin nan bata sake saka sha ido ba har zuwa dare. Sun fito gaba ɗaya zai aje su babban gida, wato ainihin gidan su Gwaggwamarka. Suka ga saurayin zaune a ƙofar gida ya haɗe kai da gwiwa ya yi shiru. Har suka shiga mota suka wuce bai ɗago ba, ballantana ya ga tafiyarsu. Hamza ya ce insha Allah zai warke tunda abin nasa bai yi nisa ba. Allah ya ba mu sa'a. Dukkaninsu suka amsa da amin. Suna isa gidan, a ƙofar gida suka tarar da kawunnansu, wato yayye da yayyen Gwaggwamarka. Gefe ɗaya kuma tarin almajirai ne suna ta karatu da manya. Gaggaisawa aka yi, wani daga cikinsu ya kalli Labiba ya ce, ja'irar yarinya, labari ya kawo kunnenmu irin abin kunyar da kike ƙoƙarin janyo mana a garin nan. Wani ya taɓe baki ya ce, a'a yayi Hamisu, kada ka ga laifinta. Yayan Markaci ta riƙe mata kan maciji take wasa da wutsiya, domin ta riga da ta gama sangarta ta, musamman wannan shegen karatun bokon da ta yi mara amfani, dole idanunsu su buɗe har ta iya ɗauko saurayin da take so ta kawo cikin gida, wai da sunan mahaukaci ne. Anti Falmata ta ce da su Labiba, ku tashi mu shiga daga ciki. Tsaki wanda dattijo ya ja ya ce, tsiyar auren yar bariki kenan, ana yi wa yarinya faɗa amma ta janye ta, wai su shiga daga ciki, za ta ɓata wa yaran mu tarbiyya. Haka suka dinga yaɓa ƙananun maganganu masu zafi akan Falmata. Ran Hamza ya ɓaci sosai, haka ya miƙe ya ce, zan shiga wurin mai martaba, sai na dawo mu gaisa da su Goggo. Hannu ya yi wa wani almajiri, ko da ya zo ya ce, kwashe kayan nan ka shigar musu da shi ciki. Kayan masarufi ne, dama ya saba kawo musu gwargwadon ƙarfinsa. Bai amsa godiyar da suke yi masa ba, ya rufe motar ya yi tafiyarsa. Cikin gidan babu irin cin fuskar da matan nan ba su yi wa Labiba ba. Haka ta haye gadon kakarsu ta ci kuka har kanta ya fara ciwo. Suna gidan aka fara kiraye-kirayen sallar isha'i, da yake ta fara fashin sallah sai bata tashi ba har bacci ya awon gaba da ita. Hamza kuwa yana barin fadar mai martaba ya nufi majalisar su inda suke taruwa da abokanansa tun na ƙuruciya. Suka gaggaisa, nan ma hirar soyayyar Labiba da mahaukaci suka kawo masa. Ya ƙaryata maganar ya nuna musu cewa ai dan uwanta ne na wurin uba, daga Sokoto aka kawo shi wurin malam a yi masa magani. Gobe ma tare za su tafi babban asibiti a duba shi da kyau. A ɗakin kakarsu suka ci abincin dare. Tana ta sanya musu albarka duk da bata gani yanzu, amma kuma tana fahimtar komai raɗau. Zuwa 9 na dare suka tashi Labiba daga bacci, suka dawo gida cike da kewar kakar tasu. A washe gari da ƙyar da su ɗin goshi Gwaggwamarka ta amince Labiba ta bi su Hamza birnin Kebbi. Sai bayan la'asar suka shirya barin garin saboda marasa lafiyar da Hamza ya tsaya dubawa. Dab da isha'i sun iso garin birnin Kebbi. Hamza ya taimaka masa yayi wanka ya sauya kaya suka ci abincin da suka yo guzuri tun daga mahuta. Shawara suka yanke a bar shi a falo ya kwana. Su Labiba da yara suna ɗaki ɗaya. Dama ɗakuna biyu ne da falo a madaidaicin gidan. Waya ya yi wa likitan da zai duba saurayin nan, yana ƙare masa bayanin yanayin matsalar.
Saboda ya san ranar Litinin akan samu marasa lafiya da dama, aiki na yi wa likitan yawa. Kasancewar shi ne babban likitan ƙwaƙwalwa a asibiti, sai ya ce ya kawo shi a gobe Lahadi asibitin zai shigo ya duba shi, domin Litinin yana da mitin kuma akwai marasa lafiya da yawa da zai duba, ba lallai ne su samu ganinsa ba. Washe gari bayan sun kammala dukkan abin da ya kamata suka shirya tare da Labiba suka nufi asibiti. Sai da suka jira ya iso yana ba su haƙurin daɗewar da ya sa suka yi. Bayan ya buɗe ofis ɗinsa suka zazzauna, saurayin nan dai na ta kalle-kalle. Ya riƙo hannunsa suka shiga wani ɗaki da aka rubuta consultation room a sama. Cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki ya fara duba shi, wanda ya ɗauki lokaci sosai yana duba shin. Hamza ya leƙo nan ya fara yi masa tambayoyi akan saurayin, iya abin da ya sani ya faɗa. Aka kira Labiba ita ma ya tambaye ta, ta faɗi yadda suka haɗu da abubuwan da yake yawan yi, ya ce su tafi. Wata na'ura ya jona a duka kansa, nan abin ya fara jijjiga saurayin. Likitan na kallon kwamfutar yana duba yanayinsa domin samun abin da yake so har ya kammala. Sai ya haɗa wasu allurai kala uku ya zuba a cikin ruwan da zai ƙara masa ya jona wa saurayin. Nan take da fara shiga ruwan bacci ya awon gaba da shi. Fitowa ya yi ya goge zufa ya nemi guri ya zauna yana bin su da kallo. Hamza ya ce sani da aiki doctor, menene matsalar? Faɗa masa ya yi. Nan take Hamza ya sauke ajiyar zuciya. Labiba kuwa bata san lokacin ta furta likita me kace? Murmushi ya yi tare da yi mata bayani. Jinjina maganar ta yi alamar bata wani fahimci abin da yake nufi ba. Cikin kwantar da murya ya ce ku gode wa Allah kun zo da wuri kuma mun gane shi da wuri. Jin wannan bayani na likita ta samu sauƙi a zuciyarta, tana ƙara gode wa Allah da ta zamo silar taimakon wannan bawan Allah, kuma tana ƙara gode wa yaya Hamza domin ba dan ya zo ba ya kuma nuna zai taimaka ba, da haka za su yi ta zama da shi har abin ya yi masa yawa. Hamza dai murmushi yake yana ƙara gode wa Allah matsalar ta zo da sauƙi. Doctor ya ce ina ga za mu ɗora shi akan antipsychotic drugs. Zai taimaka sosai wurin rage alamomi da kuma yadda yake ji a yanzu, amma ba wai zai warkar da shi gaba ɗaya ba ne. Irin wannan matsalar yakan ɗauki lokaci mai tsayi kafin mutum ya dawo daidai, amma idan kun jajirce, na lura ƙwaƙwalwar nasa na da saurin ɗaukar abu, hakan zai taimaka masa matuƙa. Zai fara amfani da su na sati 2 haka mu gani, idan babu wani ci gaba sai mu ɗora shi akan psychosocial treatments. Wannan zai taimaka wurin kula da yanayin magana da ɗabi'unsa a cikin mutane kamar haka. Bayani sosai ya yi musu yadda za su kula da shi cikin hikima, sannan ya rubuta magunguna da allurai da za a rinka yi masa amfani da su har sati 2 kafin su dawo a sake duba shi. Sun ɗauki lokaci a asibitin domin allurar da aka yi masa na sanyaya ƙwaƙwalwa wanda ya sa shi bacci bai sake shi da wuri ba, har awanni 4 yayi yana bacci. Ko da ya tashi likita ya ce Labiba ta fara gwada abin da ya koya mata. Sauko abin ta ce masa kenan, babu musu ko ya sako daga gado, saka takalmi ka zo mu je gida. Fuska ɗauke da murmushi ya saka takalmi yana biye da su. Godiya sosai Hamza yi wa likitan, ya tambayi nawa zai biya shi, ya ce babu buƙatar ko sisi, sai samun lafiyar wannan saurayi zai fi komai soyuwa a zuciyarsa. Cike da farin ciki suka kamo hanyar gida. Har suka iso gida a nitse yake zaune, sun samu Falmata ta kammala abinci, su take jira gaba ɗaya suka hau teburin cin abinci. Ganin har da shi ya zauna, Annur ta fashe da kuka, a dole wai tsoronsa take ji wai mahaukaci ne. Da ƙyar Falmata ta rarrashe ta ta zauna cike da tsoro. Labiba da ke ta faman banka wa Annur harara, ta zuba masa abincin a faranti ta ajiye a gabansa, ta zuba nata, amma ya kasa ci yana ta kallon abincin. Ɗauki cokali ka ci mana, ta ce da shi. A hankali kamar mai jin tsoron wani abu, ya ɗauki cokalin yana ta ƙoƙarin ɗibar abincin, amma kafin ya kai baki ya zube masa a jiki. Ya yi raurau da idanu kamar zai yi kuka, sai ta karɓi cokalin ta shiga bashi a baki da kanta. Hamza da Falmata sai kallon ikon Allah suke yi. Da yake Hanifa bata nan, Annur ta ce momi ni ma ki bani a baki kamar yadda anti ke ba wannan mutumin. Kwafa Labiba ta yi ta ɗago ido tana gallawa Annur harara. Ashe ke ma mahaukaciyar ce tunda kina so a baki abinci a baki yanda ake bawa mahaukaci ko? Ai kuwa Hamza da Falmata suka fashe da dariya domin yanda Labiba ta wani ɓata rai tana magana kamar da tsarata take magana. Falmata da ta yi dariya mai isar ta tsagaita sai ta ce, "Kyale Anti Labiba kin ji Annur ɗita har goya ki zan yi idan kin gama cin abincin." Wani irin daɗi ta ji har da yi wa Labiba gwalo. Sun kammala cin abincin ne Hamza ya ce wa Labiba, "Ki shirya yanzu zan fita, akwai mara lafiyar da zan duba a layin sa Hajiya, sai in aje ki a gida ki kwanan mata." Bata rai ta yi irin ba ta son tafiya ta bar saurayin nan. Ta ce ni yaya idan na kwana a can wa zai kula min da wannan mara lafiyar nawa. Dariya sosai Falmata ta yi, shi kam yayan nata baki ya sake cike da mamaki yana kallanta. Hamza ya sake buɗe baki cike da mamakin ta ya ce, amma dai baki da kunya.
Ashe gaskiyar gwaggwar ta ce ba za ki zo ba, wato ke jinyar masoyinki za ki zo yi kenan ko? Ji suka yi ya fara faɗin Fatima, Fatima, tamkar mai rera waƙa. Falmata ta ce, wa ya sani ma ko Fatimar matarsa ce, wata kaddara ta afka musu suka ɓace wa juna. Ta faɗi hakan ne don ta ƙara kular da Labiba domin ta gano ta afka cikin kogin soyayyarsa mai zurfi wanda zai wahalar da ita. Raya ɓace ta nufi ɗakin da suka sauke ta, ta shiga ban ɗaki inda ta ci kukanta mai isarta, sannan ta wanke fuskarta ta watsa ruwa ta sauya kaya. Jiki a sanyaye ta shirya tsaf, sai ta tsinci kanta da kasa fita daga ɗakin, tana nazarin yadda Anti Falmata ta gano irin soyayyar take yi wannan saurayi. Annu ce ta shigo ta ce, "Daɗi na ya ce ki fito ku tafi." Haka ta tashi ta fito falon, shiru babu kowa. Suka isa harabar gidan dan ta ga Anti Falmata zaune gaban mota tana riƙe da Siyama. Saurayin nan yana zaune a baya. Sai ta saki baki cike da mamaki. Hon yayi mata ya ce, "Shiga mu je, kina ɓata mana lokaci." Annur ce ta fara shiga tsakiya, sannan ita ma ta shiga, ya ja motar suka tafi. Sai da suka hau titi sosai Anti Falmata ta ce, "Dama rakiya za mu yi miki tunda kwana zaki." Banza ta yi da ita domin ta fara bata haushi ma. A bakin gate yayi fakin saboda fitowa zai da sun gaisa gaba ɗayansu. Suka shiga ciki har falo inda suka tarar da Hajiya kwance saman katifa a tsakiyar falon. Sallama suka yi, ta tashi zaune da ƙyar tana faɗaɗa fara'arta. "Marhaban da baƙin rana. Wace ce nake gani haka kamar Labiba?" Cikin wasa ta gallawa Hajiya harara, suka fashe da dariya duka. Hajiya ta ce, "Allah ya shirya min ke Labiba. Sai yau Marka ta ga damar barin ki ki zo ki duba ni. Ai na ɗauka sai an aika miki da saƙon mutuwa ta zaki zo farin ciki." Wuri suka samu kowa ya zauna, amma banda saurayin nan da ke tsaye kamar an dasa shi. Labiba ta ɗane saman katifar tana furta, "Wash Allah na, matsala ta da ke ƙorafi ba kya gajiya wallahi." Harara Hajiya ta zabga wa saurayin nan tace, "Shi wannan sassaƙo shi aka yi ne ko gunki ne da ba zai zauna ba kuma baya magana?" Falmata ta kwashe da dariya har da riƙe ciki domin an zo gabar take so, tace, "Hajiya Kakus, ai shine mijin naki. Salon tasa surukutar kenan, ba mu ko gaisa ba, wannan ta cika ki da surutu." Tana maganan tana kallon Labiba wacce ta haɗe rai. Bata fuska Hajiya ta yi tace, "Au, shine ja'irin yaron nan, ka zo nan ma ne ka yi min rashin da'ar ne ko yaya?" Hamza ya katse wannan zolayar ya ce, "Hajiya, mun same ku lafiya, ya ƙarfin jikin naki?" Kyale Falmata, tsokanar Labiba take yi, "Wannan ai baƙona ne, mara lafiya ne, yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ba komai yake fahimta ba." Cike da tausayawa ta ƙare masa kallo ta ce, "Lafiya ƙalau, kai dai ɗan albarka. Ina nan zafi yayi yawa. Sun ɗauke wutar su. Shine na saka a fito min da katifa ta nan in sha iska. Ka san Falmata ma haka take wani lokacin kamar mara hankali. Haka suke fama da Hanifa. Kowane lokaci suka haɗu a gidan nan. Sannu ɗan samari, Allah ya takaita maka wahala kaji ya sa kafara. Amin amin, Hamza ya faɗa yana mata sallama akan sai ya dawo anjima zai tafi da su Falmata. Labiba ce ta rarrashe shi ya zauna ana ta hira, shi dai sai bin su da idanu yake yi har mai girkin Hajiya ta gama ta kawo masa abinci. Wani sabon fama ta yi da shi wannan karan ma, ita ce ta bashi tuwon da hannunta har ya ƙoshi. Hajiya dai bin su da idanu kawai take yi har Hamza ya dawo suka yi mata sallama za su tafi. Labiba ta ɓata rai kamar za ta yi kuka, shi ma gogon ya ƙi shiga mota. Jin shirin yayi yawa ne, Hajiya ta taso da ƙyar ta iso ƙofar falon. "Me ke faruwa ne? Naji ana ta hayaniya. Idan ba za ki kwanan mun ba, ai babu dole ki tafiyar ki mana." Kamar jira take yi a yi magana ta buɗe motar ta shige, shi ma ya shiga. Hajiya ta ɗora hannu a saman kai tana faɗin, "Inna lillahi. Yau na ga tijara ne Hasiya diyar Dijama. Ka ji min yaro, wai ya iya makirci. Kana namiji na ƙasashe, ta Allah ba taku ba. Idan ma turo ka aka yi, idan ka koma ka faɗa musu na fi ƙarfin ku wallahi, kurwa ta kur nama na ɗaci gare shi." Ai kuwa Labiba, Falmata da Annur suka ce me za su yi in ba dariya ba har da tafa hannuwa. Ganin haka saurayin ma ya shiga darawa. Hamza ne kawai ya fito daga mazaunin driver zuwa inda take tsaye ya duka. Ya ce, "Don Allah Hajiya, ki bar wannan koke-koken, kada ya shafi lafiyarki. Ke Labiba, kin ci gidanku, fita ki koma ciki ko ranki yayi mugun ɓaci a gidan nan." Hawaye ne ya cika mata idanu, bata san sanda ya zubo ba, ta fito daga motar tana sharewa. Hamza ya koma ciki tana kallo ya ja motar suka bar gidan. Hajiya ta kalle ta ce, "Wallahi daɗi ya miki yawa a rayuwarki, shine hadda hawayen munafurci saboda an hana ki tafiya." Ɗaya daga cikin ɗakunan gidan ta shige ta kwanta abinta tana tunanin saurayin nan. Jin motsi ta yi, ko da ta duba Hajiya ce. Haɗe rai ta yi domin ta san ta zo ta ci gaba daga inda ta tsaya ne. An yi kyawun banza wallahi. Yanzu Labiba ki rasa wanda kike so sai mara hankali. O ni Hasiya na ga ta kaina wallahi. Tashi zaune ta yi ta ce, "A'udhu billahi. Ni kam yau na kawo kaina. Hajiya, wai menene matsalar ki ne? Gaskiya ni ba zan iya kwana da ke a haka ba. Zan koma inda na fito tunda na ganki kina lafiya, babu abin da ke addabar Rayuwarki sai bakar mita da nacin maganganu marasa amfani. Halama wayya jikokinki suke karewa ne da wannan halin naki. Kina ta faman nacin maganganun da ba su shafe ki ba. Ganin da gaske Labiba take yasa ta fita daga ɗakin zuwa nata ɗakin. Hajiya Hassana, wacce aka fi sani da Hajiya Hasi, ita ce mahaifiyar baban su Falmata da Hanifa. Tun zuwan Labiba birnin Kebbi na farko suka zo gidan kwana da Hanifa. Shikenan Hajiya Hasi ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗaura a kan Labiba har tana fifita ta fiye da jikokinta. Ganin haka yasa Labiba ta sake da ita sosai domin a lokacin tana cikin tsananin damuwa da buƙatar kulawa. Wannan dalili yasa suka shaƙu ainin ita da Hajiya. Hamza babban famasi ya tafi ya siyo magunguna da alluran da aka rubuta wanda sun caje shi kuɗi masu nauyi. Yayi ne kuma saboda Allah, saboda irin soyayyar da ya ga Labiba tana nuna wa wannan saurayi. Da kansa ya bashi magungunan yadda aka rubuta. Sannan suka fita domin fara gudanar da therapy ɗin shi. Labiba kuwa tunani da kewar saurayin nan sun hana zuciyarta sakat har kasa bacci ta yi, sai ta kira Yaya Hamza a wayar Hajiya ta tambaye shi ya yanayin jikin, ya nuna mata akwai ci gaba sosai. Washe gari tun da safe bata jira an zo ɗaukar ta ba kamar yadda Yaya Hamza ya alƙawari, ta nemi abin hawa ta koma gida. Tun daga ranar ta zage sosai, ita ce ke kulawa da dukkan wani hidima da ya shafi wannan saurayin nan, tun daga kan abincinsa, magunguna, hira, wankin kayansa wanda Yaya Hamza ya siya masa da sauran abubuwan da likita ya ba da shawara ana koya masa. Soyayya mai ƙarfi da kulawa take nuna masa duk da yana cikin hauka, ta riga da ta gama aminta da babu wanda zuciyar take muradin rayuwa da shi sama da saurayin nan. Tun Falmata na mata tsiya har ta koma ba ta tausayi, suka zuba wa sarautar Allah idanu domin ta koma abin tausayi. Duk wanda ya zauna da su a gidan nan na tsawon yini ɗaya zai fahimci irin mahaukaciyar soyayyar da Labiba ke nuna ma wannan saurayi. Sati ɗaya cir da faruwar wannan lamari an samu ci gaba matuƙa domin yana iya cin abinci da kansa, yin wanka da sauya kaya, yana fahimtar maganganu, ba dai ya iya amsawa sai dai ya aikace. Kwatsam gwaggwamar ka ta bugo waya, wai lallai a dawo mata da Labiba haka ba ta yarda da su ba. Hakuri sosai Hamza ya bata da alƙawarin zai sako ta a motar kasuwa ta dawo. Idan ya so shi zai ci gaba da kulawa da saurayin har a cika sati 2 da likitan ya bayar su koma asibiti a duba shi. Labiba ta shiga kuka sosai tare da nuna bata amince ba sai ta koma tare da wannan saurayi, idan lokaci yayi ya dawo ya ɗauke su. Rarrashin ta Yaya Hamza ya shiga yi, ya ce abin da nake duba miki malam ba zai taɓa zuba idanu yana kallon ki kina irin wannan hidima da saurayin ya ƙyale ki ba. Ba za ki samu sakewar da za ki ci gaba da bashi kulawa ba kamar yadda kike yi a nan, domin ba kowa zai iya fahimtar yadda kika ɗauki saurayin nan a zuciyarki ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji, na yi alƙawarin bashi kulawa fiye da yadda kike tunani har mu kammala wannan maganin a ga abin da Allah zai yi. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta, ta amince za ta koma ɗin. Washe gari ko da suka tashi jikin Labiba ya yi zafi raɗau, da ƙyar ta iya sallar asuba. A zaune take tana ta faman kwara amai, ta yi matuƙar galabaita. Gwagwace ta zabga mata harara ta ce kin ji haushi ke kam, saboda an rabo ki da mahaukaci shine kika dawo nan kina min amaye amaye ko? Ko hanjin cikin ki zai fito yau ba za ki sake komawa birnin Kebbi ba. Shi ɗan girma ya isa yi jinyarsa, abu kamar dole sai cusa kai kike yi wurin wanda bai san kina yi ba. Oh Allah, na gode maka. Allah ya sa jinkirin auren nan naki ba shi zai zamo sanadin wahalar ki ba, domin muddin baki fidda yaron nan a ranki ba ina tausaya miki. Wani irin ihu Labiba ta saki ta hanyar yin waje a guje tana gurnani. Samarin da ke a ƙofar gidan suka rirriƙo ta tana fasge-fasge. Ku sake ni, ni sai na kashe kaina. Wayyo Allah zan mutu. Malam ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Kuka gugumar ka ta fashe da shi domin tunda suke da Labiba ko dogon hayaniya ba ta da shi bare har irin wannan abin ya faru da ita. Ashe ashe soyayya ce mai ƙarfi take yi wa yaron nan ban sani ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade